'Yan uwana manema labarai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Kamar yadda kowa ya sani, mai girma gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Matawalle Maradun, bayan zama na majalisar tsaro da ya yi na ganin matsalolin tsaro da suke ta karuwa a 'yan kwanakin nan na kashe-kashe da kuma ƙona garuruwa a wasu sassa na jihar nan, ya ba da oda ta cewa a dakatar da dukkan wasu tarurruka na 'yan kwanaki kaɗan domin ganin cewa jami'an tsaro sun yi amfani da wannan dama, sun yi duk tsare-tsaren da ya kamata da kuma kai ƙarshen waɗannan matsalar tsaro da ake fama da ita. Bayan wannan, kamar yadda kuka sani, ɗan takarar jam'iyyar PDP, Dr. Dauda Lawal Dare, ya zo tare da magoya bayansa inda suka saba wannan doka, kuma suka yi amfani da matasan da suka ɗauko wayanda suke saye da kayan sojoji da bindigogi suka halbi matasanmu wayanda ke amfani suna shara, wadda kamar yadda kuka sani, wayannan 'yan yekon duk sati sukan yi shara a dukkan sassa jihar nan, wanda ya sanadiyar harbe mutane da dama suka rasa rayuka. Mutum 20 yanzu haka suna ansar magani a asibitin Yariman Bakura, wanda wannan kowa ya sani, wanda ke son ya zama gwamna kuma shi zai zo da yadda zai yi ya illata al'umma, a kashe su, a halbe su. Wanda kuma wannan muna kira ga dukkan jami'an tsaro da su bincika, su kama, su gurfanar da kuma tabbatar da cewa an anso wa'annan makamai da aka yi wa'annan halbe-halbe da su. Kamar yadda kuka sani, wanda ke son ya zama shugaba ya fara da ya sa a halbi mutane domin biyan bukatarsa na siyasa, to muna ganin ba daidai ba ne. To mu a jam'iyyance ba za mu yadda ba, kuma muna kira ga jami'an tsaro da su ɗauki ƙwaƙwaran matakan da ya kamata domin kada wani abu ya zo ya biyo baya wanda zai kawo ya ɓata zaman lafiyan da aka fara samu da kuma ake ƙoƙarin a tabbata a wannan karo. Mun gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.